لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana mahajjata, barkanmu da haɗuwa a karo na 12 a cikin wannan shiri na musamman, kurakuran mata a aikin haji. Jiya idan ba a manta ba, muna tsaka da bayani ko jero wasu nau'i na kurakuran da mahajjata kan iya faɗawa a kwanansu a Muzdalifa lokaci ya cin mana. Yan uwa, mu sani kwana a Muzdalifa wajibi ne cikin wajiban aikin haji. Amma fa akwai wani fi'a, ma'ana wani yanki na mutane wanda aka ba su dama idan dare ya raba can ƙarshen dare za su iya tashi su gangara su tafi Mina domin su gujewa cunkoso da wahala mai yawa, domin su tafi sannu-sannu su riski jifa lokacin da za a yi sa. Da haka in kina cikin waɗannan tafiya ta ayari, mata da dattijai da raunana waɗanda za a ɗiba, babu laifi ki wannan. Amma in kin kwana a Muzdalifa, to abin da ake so ki sallaci sallar asubahi a kan lokaci. In kika yi sallar asubahin ki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a a daidai wannan lokaci, lokacin na amsa addu'a, har sai da gari yayi jaja-jaja, ma'ana yana gab da wayewa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gangaro ya tafi jamara, ma'ana zuwa wurin jifa. Don haka idan kin kwana ki yi ƙoƙari ki tabbaka wannan sunna, gaugawar wucewa baki tabbaka ta ba ragewa kanki ne ko tauyewa kanki wani abu na alkhairi cikin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan dai kin kwanan, kar kuma ki ja lokacin ki har sai rana ta fito kina nan. Abin da ake so shine idan kika yi sallah kika yi addu'a kuma ki ɗauki hanya ki tafi ki je ki gudanar da wannan ibada ta jifa. To abin da ya shafi ramin jamarat, ma'ana jifan sheɗan da ake cewa a Hausance, na wannan rana da 10 ga wata, ma'ana ranar sallah. A ɗaya daga cikin ibadu muhimmai da Alhaji zai gudanar a wannan rana, za a yi jifa, za a yi aski, za a yi yanka, za a yi tawaful ifada, wato ɗawafin aikin haji. Ga wanda ya yi tamattu'i to zai haɗa haddasa a yi a tare yake da wannan tawaful ifada ɗin. Da haka ko kuma ga wanda idan ya yi ifradi ne bai gudanar da wancan sa'ayin ba, to yanzu zai gudanar da shi a tare. Kurakurai da suka shafi abin da yake al'amarin jifa abubuwa ne waɗanda suke da yawa, kuma yana cikin ɓangarorin da gargajiya da shaci faɗi yakan yawan shiga cikinsa abin da ya shafi ibadar aikin haji. Wasu kan ɗauka idan an ɗebi wannan duwatsu sai an wanke su an musu wata mu'amala ta musamman. Wannan bai zo ba a cikin nassi, bida'a ce ma, daga cikin malamai suna cewa ƙirƙirarrun al'amura ne. Wasu idan suka je za su gudanar da wannan jifa ba su da damuwa akan lokacin jifan yayi. Al'asalu shine lokacin jifa sai rana ta fito. Fitowar rana, tulu'u shams, shine lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jifa. Kasantuwar ki cikin wanda za su yi ƙoƙarin kirda don wannan lokaci na daga cikin abin da zai sa ki aikin hajjin ki cikakke ba tare da tauye shi ta wata fuska ba. Kamar yadda cikin kurakurai idan aka je za a yi wannan jifa, wasu ba damuwarsu ba ne ba in sun jefa su lura da abin da suka jefa na wannan tsakuwa ya riski wannan rami, domin ba wai amud ɗin, ma'ana ba nan bangon da aka sa shi ne lallai sai dutsen ki ya taɓa shi jifan ki ba. Shi wannan an saka shi ne domin seti. Idan kika wurga, idan dai ya shiga cikin wannan gurin, to insha Allahu ta'ala jifan ki yayi. Sannan a itikadi, ma'ana ƙudurin cewa kamar sheɗan ne a gurin ake jifansa, wannan yana daga cikin kurakurai da mahajjata da dama sukan faɗa shi. Sa wasu zaki ga an tashi jifan a daddage, a sa ƙarfi, a jefa daga nesa, a yi menene, duk babu wannan. Sha'ira ce, ma'ana wani ibada ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, don haka a sai ki kula. Daga ciki akwai waɗanda za ki gani idan sun tashi za su yi wannan jifa ɗin suna da dama, suna da ƙarfi da lafiyar da za su je su jifan da kansu, amma sai su zauna sai su langaɓe a haima, sai a tura a ce a je a yi mana jifa. Wannan kuskure ne. Abin da ya shafi ibadar aikin haji dama ibada ce da ta tattaro ɓangarori da dama, ta tattari ƙarfi, ta tattaɓi dukiya da sauran abubuwa. Da haka ki ƙoƙari ki kamanta gwargwadon hali abin da za ki iya yi. Idan kika je kika yi wannan jifa, Shikenan, sai kuma wanda zai gangara ya tafi Makka ya tafi, wanda kuma ba za ta samu yin tawaful ifada ba a nan sai ta juyo ta dawo Mina ta yanke gashi. Hadaya dama ta bayar, muna kyautata an yi kamar yadda malamai suka ce in kin biya shi kenan to kin samu tahallul asghar. Domin jin jerin gwanan dai a kurakuran da mahajjata kan iya fadawa, mu tara a zama na gaba insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.